Tun bayan hukuncin ranar 11 ga watan Yulin bara da Kotun Ƙolin ƙasar ta yanke game da cikakken 'yancin ƙananan hukumomi, mazauna ƙananan hukumomin ke ta fatan ganin sauyi a fannin kayan more rayuwa a yankunansu. Sai dai a zantawar da na yi da shi, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC, Dr. Musa Adamu Aliyu, ya yi kashedin cewa duk wani shugaban ƙaramar hukuma da ya bar gwamnan jiharsa ya taɓa kuɗin da aka tura masa, zai gani a ƙwarancin tuwansa. Ya kuma zayyano irin yadda hukumar ke fatan ganin an gudanar da ƙananan hukumomi a matsayin matakin gwamnati na uku.
Muna so mu tabbatar cewa ƙananan hukumomi suna da ma'aikata ingantattu wanda za su yi aiki domin ci da gurin gaba. Na biyu, muna so mu ga yaya za a yi kwangiloli a yi su bisa ƙa'ida. Na uku, muna so ya zama da cewa mutane sun san me ake yi. A dinga tattauna da mutane domin su ba da wato gudunmuwarsu na me suke so. Muna so ya zama da cewa hanyar inda za a tafi da kuɗaɗen gwamnati a kalle shi da kyau da yadda ya kamata, sannan kuma ya kamata a ba mutane bayani.
Cikin hukuncin na Kotun Koli, ta haramtawa gwamnonin jihohi naɗa shugabannin riƙo wa ƙananan hukumominsu, sannan ta ba da umarnin turawa ƙananan hukumomin kuɗaɗensu na kasan wata-wata kai tsaye zuwa ga asusunsu na banki. A cewar Dr. Umar Yakubu, shugaban cibiyar ƙarfafa adalci a fannin sarrafa kudade ta ƙasa da ke birnin Abuja, kamata yi wannan hukunci ya zamo silar 'yantar da ƙananan hukumomi daga babakiran da gwamnoni ke yi kan dukiyarsu.
Gaskiya babban matsala ce, amma abin da dai za a sani cewa ana karya doka ne, saboda ita Kotun Koli ta riga ta yi bayani cikin wancan shekara da ta wuce cewa kowane ƙaramin hukuma a tura mata kuɗin ta ga baki ɗaya zuwa wannan ƙaramin hukuma. Duk wanda bata yi haka ba tana saba dokan ƙasa ne. Kuma shine mukan ce ma ICPC, ai wanda ya je ya kashe kuɗin shi tare da misali gwamnan garin su ya saba doka, kuma shi ƙaramin hukuma bai da immunity, wato bai da kariya.
A nasa gefen, masharhanci kan harkokin gwamnatoci Malam Suleiman Mai Jama'a ya jawo hankalin shugabannin ƙananan hukumomi 774 na Najeriya game da buƙatar amfani da ƙarfin iko da doka ta ba su don samarwa kansu mafita.
Gwamnatin tarayya ta yi nata, ta ba wa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Yanzu abin ya ta'allaka ne tsakanin su ƙananan hukumomin da kuma gwamnatocin jihohi. Su gwamnatocin jihohi suna so su ɗauki su ci gaba da ɗaukan ƙananan hukumomin su jefa su a cikin lalitansu. Su kuma ƙananan hukumomin, saboda dama tun tale-tale sun kasa to yin amfani da ƙarfinsu da doka ta ba su su ƙwata wa kansu hakkinsu.
Tun farko dai gwamnatin tarayya ce ta yi karar gwamnonin jihohi 36 na ƙasar, inda a ƙarshe gwamnatin tarayyar ta samu galaba kan gwamnonin. Ibrahim Malam Goje, Bauchi.